Yadda za ku fashe box ɗinku a ShareIt Lite ba tare da sun dakatar da ku ba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like a wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku hanyar da za ku bi ku fashe box ɗinku na ShareIt Lite ba tare da sun dakatar da ku sun ce muku sai yayi 24 hours ba. Kamar dai yadda kuka sani, ana samun wannan matsaloli, ko in ce ShareIt yanzu sun fitar da wani salo ta yanda idan ka tara box za ka fashe shi, to da zarar ka fashe kamar 20, shikenan, ba su bar ka ci gaba da fashe wannan box ɗin ba, kasancewar ko sun ga an yi abin ne da yawa ko dai mene dai, ba mu sani ba. Amma dai tabbas ba sa bari ka fashe box kamar guda 100 ko sama da haka ko kamar 40 haka a rana. Dole sai dai idan ka fashe wani, sai ce sai washe gari, wato 24 hours, sannan za ka sake fashewa. To idan kana fama da irin wannan matsalar ko irin haka ya faru da kai, to cikin wannan hanyar insha Allah za ka fashe box naka ko sun kai guda nawa ne ba tare da sun ce sai ka yi 24 hours ba. To da farko dai ku shiga cikin ShareIt ɗin kamar yadda kuke gani, ku shiga ku yi login ɗinta kamar yadda aka saba. Bayan kun shiga zai buɗe. To kamar yadda kuke gani a nan shine box ɗin, nan shine wajen fasawa. Amma wani lokaci idan kun fashe kamar guda 10 ko 20, sai ya ce muku ba da ku sake fashewa har sai ya yi 24 hours sannan za ku sake fashewa. To idan irin haka ya faru, akwai dabara. Wannan waje da kuka gani, wannan wuri inda yake nuna hoton alaman waya, to nan zai baka daman da zaka haɗe kai da abokinka ta yanda ko box ɗinka ya kai guda nawa ne, shi ma ko box ɗinsa ya kai guda nawa ne, za ku iya amfani da shi sai ku fashe shi a lokaci ɗaya. Yanda za ku yi shine za ka nemo wata wayar ne ko ka nemo wayar abokinka wanda shi ma yana yin wannan application ɗin. Idan ma baya yi, zai iya buɗewa sai ya yi, sannan kuma ya kasance dole kuna da wannan box ɗin a nan. Idan ba ku da box ɗin, za ku yi shiga nan ne kamar yadda aka saba, sai a je da zarar awa ya cika sai a danna, sai su ba ku box ɗin. Dole sai yana da box, dole kai ma kana da box. Ko da shi yana da guda ɗaya ne, kai kana da da yawa, to za ku dai iya haɗawa. To da zarar kun tabbatar kuna da shi wannan box ɗin, kawai sai ku danna nan wurin. Da kun danna sai ku shigo kamar yadda kuke gani. To yanda za ku yi shine akwai nan inda aka rubuta build ɗin nan kenan, sai ka danna nan. Sannan shi ɗaya wayar kenan sai a danna nan, ko kuma kai ka danna wannan na farko, shi kuma ya danna wannan na ukun. To za a yi haka ne. Shi zai danna kamar haka, da ya danna za ta kawo shi nan wurin, sannan can shi ma za ta ba shi wuri da za a yi scanning na wannan QR code ɗin da suka sako. To da zarar ya yi scanning shi kenan, kawai za ta haɗa. Daga nan za ta ba ku damar da za ku dinga fasa box ɗinku. Kai ka fasa, shi ya fasa, kowanne sai ya fasa. Kuma kuna cikin fasawan, idan na ɗaya ya ƙare, to sai ya jinkirta ɗaya har shi ma nasa ya ƙare. Amma da zarar kun fasa, misali idan yana da box 10, kai kana da box kamar guda 40, to idan 10 sai ya ƙare, shi za su daina saka mar shi wannan point ɗin kenan, sai dai kai su ci gaba da saka ma saboda kana da wannan box ɗin da kake da su da yawa. Da haka idan kun haɗa za ku iya haɗawa, idan kun haɗa nasa ya ƙare sai ya bari kai ma har naka ya ƙare. To da wannan hanyar ko box ɗinka sun kai guda 100 ko 1000 ne ma, za ka iya fasa su da wannan hanyar cikin sauƙi. To da fatan an fahimci wannan abun. Amma idan har ta nan ne, ba su bar ka fasa da yawa ba, da ka fasa kamar guda 20 shikenan, sai dai gobe. To kun ga idan ka haɗa da nan ɗin kamar yadda nuna, ya shiga na farko, kai kuma ka shiga na ukun nan. Idan kuma wayoyin da yawa ne, kuna da yawa, za ku iya shiga wannan wurin kenan. Da kun shiga sai ya kai scanning, sai sauran mutane su ma su yi scanning, su shiga na ukun kenan wajen join, sai su yi scanning nan wurin. Da sun yi scanning za ta haɗa, sai ta ba ku daman ku dinga fashewa. Amma dole sai yana da wannan box ɗin sannan za ta ba da daman a fashe. To wannan shine ƙarshen bayani akan hanyar da za ku bi ku fasa box ɗinku ko da ya kai adadin da yake da yawa, ku fasa ba tare da wani matsala ba. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Allah ya ba mu.